A ce malamin addini da Ubangiji ya suturta, ya mutunta, ya yi ma kima, ya ɗauko riga ta addini ya sa mashi, wanda kowa ce kallon shi da daraja da kima ta addini, a ce yau shine zai koma ɗan bambaɗanci, yau shine a ce zai guji al'umma tai, yau shine a ce zai hita ƙiri-ƙiri ya mai da ƙarya gaskiya, gaskiya mai da ta ƙarya. Anya yana tunanin cewa duk al'ummar da ke wurin nan ba za su ɗauke shi cewa shi maci amana wani maƙaryaci ne? So yana tabbatar maka duk mutumin da ka hito yau ka ce duk wanda ya ce ana shan wahala a Najeriya ƙarya kake, ina tabbatar maka cewa duk wanda kake faɗi wannan maganar gaban shi ya san kai maƙaryaci ne, kuma ya san kai azzalimi ne, kuma ya san kai mai son zuciya ne. Duk cikin mutum 10 da ke da kai a Najeriya, mutum shida wahala suke sha. Wannan figure ita ce ƙarya? Ko da ake magana cewa a 2025 mutum miliyan 27 suna fuskantar irin food insecurity, shine ƙarya? A'a, ko da ake magana cewa 63% na Nigerians suna cikin talauci. Wato Jargaba, ita wannan magana duka a hili take kuma a bayyana take. Kuɗin mota da aka ƙara daga Katsina zuwa Ɗandume shine ƙarya? Ko mutanen da kike kasa bacci tsakanin Ɗandume, Sabuwa, Funtuwa, Bakori, Malumfashi, wa'anda kullum suke rasa yadda za su yi, ba sa iya bacci, iyalansa da suka rasa yan uwansu, shine ƙarya? Ita a rayuwa ya kamata al'umma su riƙa lura daga inda suka hito, su lura inda suke, sannan kuma su lura ko wasu wane ne su a cikin al'umma. Al'umma ta kasu kashi daban-daban. Za ka ga akwai mutanen da Allah ya musu riguna ta hanyoyi daban-daban, ya musu sutura, ya musu mutunci, ya musu kima ta ɓangarori daban-daban. Amma duk mutumin da ya gane yake ganin cewa shi wannan wurin da Allah ya aje shi yake ganin bai ishe shi ba, bai wadatar da shi ba, sai ya hita ya yi bambaɗanci, ya mai da ƙarya gaskiya, mai da gaskiya ƙarya, ya yi fadanci, ya yi tumasanci, to yana tabbatar maka da cewa wannan mutumin ya zalunci kanshi.
Me kake nufi da wannan?
Akwai tashin hankali ƙwarai, Jargaba, a ce yau malamin addini ya fito ya ce wai duk mutumin da ya ce nan ƙasai ana wahala ƙarya yake yi. To Jargaba, me ya ƙarya? Al'umma da ba sa iya zuwa gona su je su yi noma? Ko kiwo da ya gagara a arewacin Najeriya shine ƙarya? Ko ɗaruruwan mutane da 'yan bindiga suka kama su, suka kasa biyan kuɗin fansa har suka mutu wajen 'yan bindiga shine ƙarya? A'a, kuɗin fetur da ake sha naira 1,200 zuwa 1,300 shine ƙarya? Ko kuɗin wutar lantarki da ake ƙarawa babu gaira babu dalilin shine ƙarya? A'a, mai ɗaukar albashi da zai ɗauki albashin shi ya shiga kasuwa ya kasa sayan abincin da zai mai wata da shi da iyalin shi shine ƙarya? Menene ƙarya, Jargaba?
To ba ganin kila shi kila yana ganin kila mutane suna samun sauƙi rayuwa, shi yasa kila ya ga cewar ware wannan magana, ko kuma kila kuna ganin suna shan wuya.
Ai Jargaba, wannan magana a hili take. Ai duk mutumin da yake ya rayu a jihar Katsina, duk mutumin da ke rayu a jihar Katsina, kai ko su shugabannin suna faɗin cewa al'umma suna shan wahala, amma a ƙara haƙuri saboda policies ne, amma nan gaba za a warware. Sai kai saboda tumasanci, saboda bambaɗanci, saboda san gwada na iya, kuma abun ban haushi, abun ban takaici, a ce kai kana malamin addini kuma har kana da wata kujera. Shin wannan kujerar da ka ɗauke da ita yanzu, shin kana kallon cewa dubara ka da wayanka ne suka baka kujerar, ba Allah ya ɗauko ta ya baka ba? Shi wanda ya ɗauki kujerar ya baka, wani irin fadanci kai mashi, wani irin bambaɗanci kai mashi? Yanzu duk wannan bai maka ba, a ce malamin addini da Ubangiji ya suturta, ya mutunta, ya yi ma kima, ya ɗauko riga ta addini ya sa mashi, wanda kowa ce kallon shi da daraja da kima ta addini, a ce yau shine zai koma ɗan bambaɗanci, yau shine a ce zai guji al'umma tai, yau shine a ce zai hita ƙiri-ƙiri ya mai da ƙarya gaskiya, gaskiya mai da ta ƙarya. Anya yana tunanin cewa duk al'ummar da ke wurin nan ba za su ɗauke shi cewa shi maci amana wani maƙaryaci ne? So yana tabbatar maka duk mutumin da ka hito yau ka ce duk wanda ya ce ana shan wahala a Najeriya ƙarya kake, ina tabbatar maka cewa duk wanda kake faɗi wannan maganar gaban shi ya san kai maƙaryaci ne, kuma ya san kai azzalimi ne, kuma ya san kai mai son zuciya ne.
Kamar ba ka ganin tunda rahotanni sun nuna shi malamin jami'a ne, kuma har yana ba da misali cewar malaman jami'ar da suke suna lokaci-lokaci sai dai su ga alert a ce daga Tinubu ne suka ba da tabbacin cewar daga su da iyalinsu ma duk Tinubu za su zaɓa.
Wannan kawai ko duk wanda ya ji wannan ya san kawai son zuciya ne. Har yanzu ASUU sun yi settling dispute ɗinsu ne da ke da kanansu da federal government? Sun yi settling wannan dispute ɗin? Ko figure da Manufacturer Association of Nigeria da suka ce sama da ma'aikata 700, masana'anta 700 sun rufe at the end of 2023 shine ƙarya? A'a, shin da suka yi magana cewa dala da ake saye tsakanin naira 1,400 har ta kai naira 1,500 ita ce ƙarya? A'a, kuma idan kana wannan magana, shin figures ɗin da World Bank suka hidda na cewa poverty level, mutanen da ke rayuwa below poverty line a Najeriya a 2024 suka ce 61%, almost 140 million mutane. A 2026 nan da ake magana suka ce 63%, wanda abin da ake magana in maka gwari-gwari, duk cikin mutum 10 da ke da kai a Najeriya, mutum shida wahala suke sha. Wannan figure ita ce ƙarya? Ko da ake magana cewa a 2025 mutum miliyan 27 suna fuskantar Irin food insecurity shine ƙarye? A'a, koko da ake magana cewa 63% na Nigerians suna cikin talauci. Wato Jargaba, ita wannan magana duka a hili take kuma a bayyana take. Kuɗin mota da aka ƙara daga Katsina zuwa Ɗandume shine ƙarye? Ko mutanen da kike kasa bacci tsakanin Ɗandume, Sabuwa, Funtuwa, Bakori, Malumfashi, wa'anda kullum suke rasa yadda za su yi, ba sa iya bacci, iyalansa da suka rasa 'yan uwansu, shine ƙarye?
To za ka ga kusan wannan maganganu na zuwa daidai lokacin da wani ɓangare na ƙungiyar Kiristoci suka kai ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ziyara, wanda kusan a iya cewa ma an tashi baran-baran, saboda shi ya ce bai yarda da abin da suka faɗa ba, su kuma sun je da matsaloli na rashin tsaro, tattalin arziki, mutane na kokawa. Ga kuma wannan magana ta bullo, su malaman addinin Kirista ga abin da suka ce, shi kuma wannan malamin addinin Musulunci ga abin da ya ce. Ya kake gani?
Kaga wato shi yasa a shawarce duk mutumin da yake ganin sutur da Ubangiji ya mashi ta addini da irin kima da mutunci da Ubangiji ya mashi na addini, yake ganin bai gamsu da shi ba, yake sha'awar ya taya bambadanci, ya hadanci domin ya samu abin duniya. Mutumin da ya kasance duk sanda yake gaya mutane cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makharaja, duka wannan shi abin da yake hudi da baki yake hudin su. To a shawarance, saboda mutunta addinin da kimanta addinin da darajar addinin, shine a shawarce ya cire rigar addini ya aje ta gefe guda, ya dawo hilin fagen 'yan siyasa ya ci gaba da siyasa. Saboda ya tabbatar maka ko 'yan siyasa akwai waɗanda ba za su iya fita su haɗi maka waɗannan maganganun da ake faɗi ba. Kaga su waɗancan, kaga yanzu idan ka ɗauki wannan comparison ɗin, ka ɗauko wancan, ka ɗauko wannan, kaga me kake son ka gwada mun malaman addinin mu kenan? Saboda haka a shawarce shine malaman addinin da suke ganin cewa su a halin da suka samu kansu da mutuncin da Ubangiji ya musu da kimar da ya musu ba su gamsu da ita ba, suna ganin dole sai sun ƙara jawo ma kansu wata kima ko wani mutunci na daban. To a shawarce shine su hita cikin riga addini, saboda sai su ƙyale addini ya zauna lafiya. Saboda idan wani ya zo mai da martani ya kiyaye haƙƙin addini, to su sani fa cewa akwai kuma wanda zai zo mai da martani, shi ba zai iya kiyaye haƙƙin addini ba, zai haɗa ya masu jagame ne tsakaninsu da addinin duka, ya haɗa su gabaki ɗaya wanke sai masu wankin babban bargo. Kuma ya kamata mu gane cewa duk wani mutunci da wata kima da wata daraja da mutum ya nema wadda ta fitar daga cikin cycle ɗin addini, kuma wadda ta hita daga cikin cycle ɗin dokokin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya sani cewa halakar da kanshi kawai yake yi.
Matsayinka na shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, ƙarshe menene saƙonka gare su?
Wato shine mutane su sani cewa siyasa za ta wuce. Duk wani shakenci da kai, duk wani zudda mutunci da kai, duk wata tabara da kai, duk wata ƙarya da kai, ka sani cewa dai siyasa za ta wuce. Kuma in ta wuce, ba dole sai ka ci riba wannan ƙararrakin da ka zo kana yi ma al'umma ba. So da gwamma mutum ya tsaya tsakani, ya tana cewa ana iya kahin a gama siyasan nan yana iya koma ga mahaliccin shi, bayan an gama siyasa yana iya koma ga mahaliccin shi. Dole ne mutane su koyi siyasa mai tsafta. Inda al'umma suke shan wahala, a faɗi cewa al'umma suna shan wahala. Ba wanda ya ce ka zo ka duk wanda duk ra'ayin da ka gana maka take abinka, amma ka zo ka ce duk a halin da ake ciki a ƙasar nan gabaki ɗaya, wai kai kawai saboda biyan buƙatar ka ka hito ka ce ƙarya ne, to wannan son zuciya ya wuce misali kuma ya wuce kima a gabaki ɗaya.
Abin da so in tambaye ka shine, a tattaunawa mu da kai kwanakin baya game da wannan mabiya addini Kirista da suka je suka ga shugaban ƙasa, ka ce ka kira cewa ya kamata su ma malaman addini a samu su samu su je su gaya mashi makamancin irin waccan magana da suka faɗa, halin da al'umma Najeriya ke ciki. Yanzu kamar wannan malamin da kake magana, idan irin su aka ce su je su gurfana gaban shugaban ƙasa, kake ga abin da ya kasance?
A ba wanda zai tura shi ma, ba ma wanda yake wakilta, sai dai wakilci kanshi. Saboda matsalar da ke duk mutumin da ya sauka sabga a turba ta Allah, ya sauka a turba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina kuma zaka tura shi wakilce ka? A ba inda zaka tura shi. Ai yasa ko a lokacin na ce maka a tantance, a zaɓi malamai waɗanda ake kira malamai waɗanda suke da gaske warasatul anbiya'i, malamai masu tsoron Allah, malamai waɗanda kullum suke kallon lafiyar su fiye da duniya, malamai ba waɗanda suke makwaɗaita ba, waɗanda suka tasa duniya a gaban su, malamai waɗanda kullum suke tunanin cewa menene al'umma su suke ciki ko menene maslaha ta al'umma. Irin waɗannan malaman su muka ce a tura domin su je su yi wannan aikin. Amma ina tabbatar maka cewa duk wanda ya wannan magana, a inda ya magana ma, wallahi Jargaba, ko rantsi maka ne da Allah, kashi 90 na mutanen da ke wurin sun san cewa shi wannan mutum mai son zuciya ne, kuma wannan mutumin wannan magana sun san ƙarya ce kuma yaudara ce.